ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu daman sake haɗuwa a wannan gari na Bichi mai albarka bayan tsawon shekaru kusan, Alhaji, su an yi 15 a wannan filin da idan za a yi 15, za a yi shekara 15 muka zo munasaba shi ma irin wannan. To kamar yadda nake faɗa a wurare daban-daban cewa inda so samu ne ya kamata maulidi ya zama kullum kullum ne a tsawon shekara, wato ya zama kullum za a yi maulidi, don kowane lokaci kana bukatan ka san wannan manzo da abin da aka aiko shi da shi, da kuma ya zama maka madubi wanda za ka iya auna ayyukanka ka ga kai ina kake a wajen biyayya gare shi da sallama masa. Na tarihinsa dai bai ɓuyar mana ba. Wanda ta yi kusa da yawa, ta yi kusa da yawa. Daga can ɗin ma da kawai barin ta aka yi ɗan abin na kan zuwa kawai yawa, to shi kenan kalas. Tarihinsa dai sanannen abu ne. Kusan in ma kana son ka ji tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ladabi yan islamiyu, yan firamaren islamiyya, lalabar su za ka sha tarihi, saboda ana koyar da su tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a matsayin wato ainihin ɗaukan darasi da sanin gwagwarmayar da manzon Allah ya yi wajen kafa wannan addini wanda muke cin gajiyarsa. Kama ga waɗanda suka ɗan data, suka mallaki hankalin kawo kansu, suka san amfanin addinin, cewa wannan addinin shi ne mutum zai ya samu rabauta, ya ji daɗin rayuwarsa a duniya, ya kuma samu tsira gobe kiyama. To su gare su an wuce maganar tarihi kawai. Na'am, jin tarihi yana da muhimmanci don yana ƙarfafa gwiwa sosai, yana sa fata, kuma yana ƙara kimanta gwagwarmayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma su manya wayanda su ne takalifi ya hau kansu, to su suna son su san menene manzon ya zo da shi kuma ya yake so a yi, don wannan shine muhimmi. Ba laifi muna iya taɓa tarihi saboda tuna ma wanda ya manta da kuma ƙara tuna ma kawo kanmu cewa shi wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi an haife shi a garin Makka a shekarar giwa ko shekarar giwaye, a lokacin da wani sarki da ake ce ma Abraha ya yi niyyar rusa ɗakin Ka'aba saboda ƙiyayyarsa. A daidai lokacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yana cikin mahaifiyarsa kuma gab da haihuwa, ba tunda tsakanin giwaye da haihuwar manzon Allah kwana 55 ne. Kaga kenan ma wato ciki ya tsufa kenan. Kuma albarkacin wannan ciki mai albarka, Allah ta'ala ya aiko da tsairin ababil, kamar yadda muke karanta cikin suratul fil: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ya aiko da wannan tsuntsaye suka ratattaka waɗannan giwaye da suka zo rusa ɗakin Allah dan ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, don bai zo da niyyar ya bar kowa ba, ya zo ya rusa ɗakin, ya rusa duk wanda ya tarbi gabansa kuma a gama da shi. To ji kuma a kama mata a matsayin ganima, to kaga akwai hatsari. Saboda haka Allah ta'ala yana kishin abinsa, ya aiko da wa'annan giwaye Suka kawar da wannan barazana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya lami lafiya. Aka haife shi ranar 17 ga wata a ruwayar da ta fi inganci, amma wadda ta fi shahara 12 ga wata. 12 ga wata ta fi shahara, an fi sani, wato ma'ana al'ummar musulmi sun fi sanin 12 ga wata, amma ruwayar da ta fi ƙarfi da inganci ita ce 17 ga wata. Amma wannan ba matsala ba ne, don sati ɗaya ne tsakani. Wannan satin shi ne ma Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala da ya maida shi makon haɗin kan al'ummar musulmi. Wato wannan makon tsakanin 12 zuwa 17 sai zama wato ainihin lokaci ne na tattaunawa game da saƙon manzon Allah da yadda muka amfana da shi da barazanar da ke fuskantar saƙon da kuma matsayin manzon a dukkan al'ummar musulmi, ko menene mashayarsu, ko menene fahimtarsu, abin nan ɗinsu, masu cewa aƙida ba aƙida ba, fahimta. Aƙida mu ƙwaya ɗaya ce, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Muna da bambancin aƙida da wasu, kamar Yahudu suna da aƙidarsu, su ma Kirista suna da aƙidarsu cewa Allah uku ne, ko kuma Isa ɗan Allah ne, wal iyadu billah, ko kuma wasu cewa Uzair ɗan Allah ne a matsayin Yahudu. To kaga wannan shi sunansa aƙida. Ko ne mu kuma musulmi Allah ɗaya ne, Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan shi ake ce ma aƙida. So da yawa musulmi suna wurin wannan kuskure din, sai ce masu muna da bambancin aƙida, aƙida ka daban tawa daban. Waye ce maka ana ƙarƙashin la ilaha illallah wa Muhammadu rasulullah? Makarantar ka daban, tasa daban. Yawwa, akwai abin da ka fahimta, akwai abin da ya fahimta ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Amma kana da bambancin aƙida da wanda ba kai ba, kana da bambancin aƙida da Yahudu, kana da bambancin aƙida da Nasara, amma baka da bambancin aƙida da musulmi ɗan uwanka sai saboda yana ɗariƙa kaza ko yana mazhaba kaza ko yana ƙungiya kaza. Wannan kuskure kuma ya kamata a nisance shi. Wannan kenan. To ya zama na ya zo sallallahu alaihi wa sallam, an haife shi a wannan safiya, ko in ce asubahin Juma'a. Asubahin Juma'a 17 ga wata, gari bai waye ba, wanda ya sanya gari ya zama wani iri. Taurari suka dinga kara kaina, suna cirowa daga nan, wannan ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa. Hankali ya tashi, me ke faruwa ne? Suka rankaya aka tafi wurin wato ainihin wani dattijon Quraysh. Aka je aka same shi, aka ce mishi me ke faruwa ne, ku ne manya a gari. Yace to wannan taurarin da suke ta kara kaina suna kusan karo da juna, idan kun ga sun ciccire ne suna cirowa ne, to alkiyama ce, saboda sun ji ahalul kitabi na faɗa, masu littafi, Yahudu kenan. Idan kuma ba haka ba, to wannan wata musiba ce da ba mu san kan gadonta ba. An lura yi. To sai suka ranka ya suka tafi wurin ahalul kitabi. Akwai wani sunansa Yusuf, Bayahude ne wanda ya karanci Attaura da kyau da kyau. Suka je suka same shi, suka ce mashi kai ne ahalul kitabi, ku ke buɗe littafi ku karanta, me ke faruwa? Yace la budda akwai wanda aka haifa ko nan garin ko gefen garin nan ko ma ina ne dai an haifi wani cikin wannan lokaci, wanda kuma wannan shine ƙarshen annabta Banu Isra'ila, kuma shine ƙarshen rayuwar gumaka, kuma shine farkon tabbatar adalci a doron ƙasa, kuma annabta ta ƙare daga gidan Banu Isra'ila. Amma a bincika, shine sai ana ta bi ana tambayar mutane unguwa unguwa, unguwan nan an yi muku haihuwa a unguwan nan? Wannan sai su dai ba a yi haihuwa cikin daren nan ba. A da cikin daren nan an yi haihuwa a gari unguwa unguwa ana tambaya. Aka zo unguwan Sha'abu abin nan Shi'ib bani Abu Talib, a nan ne unguwar su ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sai aka ce lalle an haihu, an haifa ma Abdul Muttalib jika, an haifa masa jika, kuma ɗansa Abdullahi wanda ya riga ya rasu, yanzu matarsa Amina bint Wahab ta haife shi. Sai ce to yana ganin alamun wannan ne. Mutane suna biye da shi su ji ƙarin haske da ƙarin bayani.
Ya ce a fito da jariri, aka fito da jariri, ya bincika, ya duba, ya duba, kawai sai idansa ya fada akan tambarin annabta da ke bisa kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ya ce shi ne, shi ne, kawai sai ya faɗi ya dinga shure-shure, hankalinsa ya tashi, ya fita hayyacinsa. Aka samu ya farfado, aka tashe shi, aka ce menene, me ke faruwa ne? Yace wannan shine annabin ƙarshe. Sai Quraisha suna dariya, tunda su ba san annabi ba, waye annabi ba. Sai suna dariya, yace ku daina dariya, annabin takobi ne da mashi da kibiya, annabin rusa gumaka ne. Haba, suna ta dariya, su ba san cikin garin ba. To haka ne aka ta karkara shi, aka maida shi gida a cikin halin jin jiki. To sai Iblis da shi da jama'ansa da tawagansa su ma sai suka taru wurin babban su Iblis, suka ce mishi, ya shugaban su, abubuwa suna faruwa ba mu gane ba. Muna zuwa istiraqus sam'i, muna zuwa mu hau dolin dolin, wannan ya hau wannan, wannan ya mu je mu ji menene alƙalamin kudura yake rubutawa. Sai su je su ɗauko kalma ɗaya ko biyu, sai su zo da ita ƙasa, sai su gaya wa bokaye, bokaye su kuma su isar da saƙonni, sai su ƙara da ƙarairayi, sai su yi ma mutane ƙarya. Me ke faruwa ne? Ya ce a je a binciko koma mene ne. Suka tashi fau fau fau, kowa wannan ginin wannan ginin, suka je suka tashi suka ce ya shugaban su ba su ga komi ba. Ya ce ku zauna, ku zauna, ya su zauna, ya dawo, ya tashi firr ya tafi, ya zagaya, ya zagaya, sai ya zagayo ta Kaba, sai ya ga an kafa mala'iku ko ina, gabar da yamma, kudu, arewa, Jibril na jagorantar su, suna gadin area ne da wajen. Ya nemi ya shiga, Jibril ya ce masa wuce ka ba mutane wuri, ya mal'uni, kama gabanka. Sai ya sake zagayowa, ya zagayo ta Hira, zai zo ya shigo, ce mal'uni baka bar wajen nan ba? Ya ce ba ni ba wani abu na zo in yi ba, so ni zuwa ne in tambaye ka menene ke faruwa ne ka zo da kai da tawagan mala'iku, me ya kawo ku ƙasa? Ya ce an haifi annabin ƙarshen zamani wanda kuma shi ne cikamakon annabawa baki ɗaya, shi ne khatimun rusul.
صلوا على محمد وآل محمد.
Ya ce an haifi khatimun rusul. Ya ce to ina da rabo a cikinsa? Ina da rabo a ciki? Wato akwai rabansa a ciki? Wannan masu cewa an tsaga ƙirjin manzon Allah an cire masa hazzin shaiɗan, to wannan dai suna faɗa ne kawai, amma ba haka ba ne, ba wannan magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ta'ala ya bashi kariya daga shaiɗan. Innama sultanuhu alladhina yatawallawnahu walladhina hum mushrikun. Hatta mu'minai da suka tsaya wa Allah, shaiɗan bai da kaso a cikin su, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yace baka da rabo a ciki. Sai ce to ina da rabo a cikin al'ummarsa. Yace eh, kana da rabo a cikin al'ummarsa. Yace to wannan ya wadatar da shi, ya wadatar da shi. To shine fa ake ta fama fa, ake ta fafatawa yanzu. Annabi na ƙoƙarin kwatan mutane daga shedan, shedan na ƙoƙarin kwata daga kwatan nasa. Kuma lalle ya zuwa yanzu ya samu da yawa. Fatan mu shine Allah babu ciki, amma ya samu. Tun bayan kai tun manzo Allah na raye yake farauta, yake samun nasa, har bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anan ne ma abun yi tsanani, har suka kasa masa addinin gida biyu. Shedan ya kwashe nasa, Islamul asil ya wanzu. Islamul asil, musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, musuluncin wasiya, musuluncin da manzon Allah ya tara mutane ya masu wasiya, ya danka musuluncin a hannun ɗan uwansa Ali dan Abi Talib alaihi salam, da shi da wa'inda rundunan da take goyon bayansa. Yace kuma shine khalifansa da kuma ƴaƴansa guda 11, khalifofinsa guda 12 su ne wa'annan. To tun daga wannan lokacin shi kuma shaiɗan bai yarda ba, ya dinga ziga yana jan nasa har aka kafsa.
Har shi wannan wasiyyan annabin wanda annabi ya ban masa saƙon, har aka wasu suka ja runduna suka je suka kafsa da shi, aka yi jina-jina, aka karkashe mutane daga ɓangarora guda biyu, aka karkashe mutane daga kowane ɓangare. Har kuma daga baya wani suka zo suna yaƙar 'ya'yan annabin wanda ba su da rabo. Wanda ya fi shahara aka fi sani shine kisan da aka yi wa Imam Hussein alayhi salam a Karbala, jikan manzon Allah, hula ɗaya tsakaninsa da manzon Allah, aka tsire kansa a mashi ana yawo da shi a gari, matansa aka sa musu sarƙa ana jaye da su, sannan kuma ‘ya'yansa da suka saura ko ɗansa Zainul Abidin alayhi salam da ya saura aka ɗaure shi da sarƙa, aka ɗora shi akan raƙumi ba siddi, ya cinyoyinsa suna jini, gashi bayi da lafiya, matan Imam Hussein da ‘ya'yansa cikin sarƙa ana jaye da su. Har aka zo aka wuce wannan lokaci, aka zo wani lokacin kuma ta inda ya zama ‘ya'yan annabi, in aka ce wannan ɗan annabi ne, jikan annabi, to akan kama shi ne a yi haƙa rami a rufe shi da rai ko a gine shi cikin bango. Wannan ya faru, ‘ya'yan annabi. Wayannan ba su zama rabon shaidan ba. To wannan shi ne kasan shaidan. Zakar mutum ya mamaki ya ce shaidan ya ce ina da rabo. Jibril alayhi salam ya ce mashi kana da rabo amma cikin al'ummarsa, ba dai shi a cikinsa ba, kana da rabo cikin al'ummarsa. To sai kuma aka gina addinin wayannan da suka yi rinjaye, suka yi wannan aika-aika, suka kashe 'ya'yan annabi, suka kashe jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba ma wannan ba, shi kansa khalifan na manzon Allah da ya ayyana da farko, sai wasu suka kawo ƙarshen rayuwarsa, aka sare shi a masallaci yana sallah, aka sare shi tsakiyar kai, ya zama shine sanadiyarsa. Ɗansa jikansa na farko Imam Hassan alaihi salam, aka haɗa ɗaya daga cikin wanda rabon shaiɗan ɗin, ɗaya daga cikin rabon shaiɗan ɗin ya haɗa da matan Imam Hassan, ita ma rabon shaiɗan. Aka ba shi guba ya ci, ya zubar da ‘yan hanjinsa da hantansa suka narke, ya riƙa tsugunawa yana fitar da su. Shi ma ya zama ya yi shahada. Sannan Imam Hussein shi ma ya zo, shi ma ya yi shahada. Sannan kuma aka biyo jikoki, su kuma ana kisa, ana yaɗa mutum jikin bango, ana rufe mutum da rami, a cikin rami da ransa. Wanda kuma ya nuna yana son su ko yana tare da su, to ya gamu da gamansa. Wanda da ya yabe su, ya yabi ‘ya'yan annabi, aka kamo shi, aka yanka ƙeyarsa, aka zaro harshensa ta baya, shikenan. Wani kuma shi kuma da aka ce masa da Hassan da Husaini, shi wannan sarkin musulmi ne da yake kan kujera, aka ya ce ma wani malami, da Hassan da Husaini da Aminu da Mamun, Aminu da Mamun ‘ya'yansa ne, Hassan da Husaini kuma jikokin manzon Allah ne, ‘ya'yan Amirul Mu'minin da halifar manzon Allah da farko, ‘ya'yan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Da Hassan da Husaini da Aminu da Mamun, wanne ne yafi? Sai shi malamin, Allah ta'ala ya sa ba rabon shaidan ba ne shi, sai ce ai takalmin kambar, kambar shine baran Imam Ali, duk inda suke suna tare na masa hidima. Yace ai takalmin kambar ya fi Aminu da Mamun ‘ya'yanka, ba Hassan da Husaini ba, takalmin baran Ali alayhi salam to ya fi ‘ya'yanka.
حق أمير المؤمنين.
Shi ma aka sanya aka yanke masa harshe, ya koma gida ba harshe. Shi kenan, kuma dai tafiyan kenan. To gashi nan dai tafiya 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 har muka zo inda muke yanzu. Kuma haka ake tafiya, haka ake tafiya, yadda ka jinnan haka ake tafiya yanzu. Amma da yawa mutane ba su sani ba, saboda mutane baka in ka haɗa mutane ka ce kowa da kowa, za ka zalunci wasu. Mutum yana yin abu ba tare da ya sani ba, ba yadda za ka kama shi da matsala ko laifi. Amma wa'insu sun sani, wa'inda suka yi wannan aika-aika ɗin sun san me yasa suka yi, kuma sun san dan me suke yi. To har yanzu akwai wa'inda sun san suna goyon bayan wannan aikin, suna tafiya tare da wannan aikin, Kuma ya yi musu daidai, ko ƙarƙashin shi ma suke cin abinci. Saboda haka su sun sani. Kaga wannan ba wani uzurin da zaka ba mutum, illa dai ka gode ma Allah kai da yake baka cikin wannan rabon shedan din, baka cikin wannan rabon shedan. Muna godiya ga Allah mulkin sarki. Ala ayi halin, wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda aka haife shi yana sujada kamar da mahaifiyarsa Amina ta faɗa alaihi salam, ya aza hannayensa a tafin hannayensa a ƙasa, gwiwawunsa a ƙasa, a kamannin mai sajada, ya kuma ɗaga kansa sama. A irin wannan yanayi ya zo duniya. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya girma tsakanin mutanensa, suna masa laƙabi da Muhammadul Amin, haka suke ce masa, ko suna ce masa As-Sadiqul Amin, haka suke ce masa tun yarintarsa har girmansa. As-Sadiqul Amin. Sun kasance suna bashi ajiya dan mutum na da wani abu mai kima mai daraja, to yakan kawo ajiya wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko zinari ko azurfa ko wani tarin kuɗi ko wani abu kawai, yakan kawo amana ya ajiye. Shi yasa ma lokacin da ya zai hijira ya tafi Madina, ya bar Imam Ali alaihi salam cewa wannan kayan wane ne, wannan kayan wane ne, ka mayar musu da kayan sannan ka riske ni. Kuma abin da ya faru kenan. To har lokacin da Allah ta'ala ya bashi saƙo, aka fara masa da ilimi, wanda kuma shine alaman annabta, cewa yanzu shi annabi ne. Allah ya sauka masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Allah ya saukar masa da wannan ayoyi guda biyar
wanda ke alamta yanzu shi annabi ne, kamun a zo da manzanci, wanda aka fara masa da ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. To daga nan kuma sai manzanci ya fara. Wannan tsakani ɗan lokaci ne. Wannan ya fara kira asirce, sannan ma daga baya aka ce ya bayyana, fasda bi ma tu'mar wa arda anil mushriki, ka bayyana abin da aka maka sako da shi, ka kuma ƙyale mushrikai, ka kauce musu, ma'ana ka manta da kashi, ka fita sha'anin su, ka isar da sakonka kawai. Ya zo ya tara mutane a Safa, ya ku Banu Abdulmanaf, ya ku Banu Zuhra, ya ku Banu wane, ya ku Banu wane, yana kiran gidajen Qurayshawa. Suka zo suka taru, ya ce musu to ni manzon Allah ne wajen ku. Bayan ya tambaye su ya ce idan na ce muku yaƙi ya zo bayan garin nan, me za ku ce? Suka ce za mu ɗauka da gaske ne, saboda baka taɓa faɗin abin da ba haka ba, ba ka faɗin abin da ba haka ba ne. Wato ƙololuwan yarda kenan. Ya ce to ni manzon Allah ne zuwa gare ku, khasatan zuwa ga duniya kuma amata. Mutane suka dinga mamaki, wani ya dafa kansa, wani ya rufe bakinsa, ya sa tafin hannunsa rufe yana mamaki, wani yana tafa hannu da hannu, wani kalli wannan, haka dai suna ta mamaki. Ƙarshe dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar da sako cikin shekara 3, yana isar da sako a asirce, sannan ya zo ya bayyana. Bayan ya bayyana kuma sauran Qurayshawa mushrikai suka ce da wa aka haɗa su ba da shi ba. Aka dinga bin mutanensa wanda suka yi imani da shi, ana karkashewa, ana azabtarwa, har Allah ya masu izini ta bakin manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa su tafi Habasha, akwai sarkin da ba a zalunta kowa a wajensa, amma Kirista ne, su je su fake a wajensa. Kuma abin da ya faru kenan, suka je suka zauna har Allah ya sa musu mafita. Daga baya suka ji cewa abubuwa sun yi sauƙi a Makka, suka sake dawowa. Bayan sun dawo, abubuwa suka ƙara tsanani, kuma suka sake komawa Habasha. To kamun su dawo, shi ma sai Allah mulkin sake masa izini, shi ma ya fita yi hijira din. Sai suka haɗu baki ɗaya a Madina bayan sun gama zaman hijira din, da mazansu da matansu. Wannan shine abin da a gurguje a taƙaice ya faru. Suka bi shi da yaƙi a Badar ta farko. Badar ta farko ba a kara ba, amma Badar ta biyu ita ce aka kara. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jagoranta mutum 313, su kuma suna jagoranta mutum 1000, wanda dama kamun a fita Badar din, Ammar manzo Allah, yar uwan mahaifin manzo Allah, ana ce mata Atika, ta yi mafarki kwana kusan 3 kamun a yi Badar din.
Cewa ga wani gagarin wani katon dutse ya surmiyo daga kan wani dutse ya faɗo, amma ya tarwatse ya shiga kowane gida. Wato ya tarwatse ya zama gutsin gutsin, kuma kowane gida ya shiga wannan dutsen, kowane gida ya shiga gidan Makka. Ya ta mamaki, ta tashi a tsorace, ta je ta bayar da labari, aka tara mutane ana ta tattaunawa, wannan me yake nufi, wannan me yake nufi? Ana cewa a ciki kuma ta ji ana cewa ya ku Quraishu, ku shirya allatimata allatima, bayan kwana 3 akwai abin da zai faru. To shine ma Abu Jahal ke cewa to shike annabawan sun zama guda biyu, wato ga annabi namiji ga annabi ya mace a gidansu. To bari mu saurara, irin kwana 3 sun cika ba abin da ya faru, to shikenan za mu ce wannan gidan Banu Hashim ya fi kowa ƙarya, gidan maƙaryata. In kuma wani abu ya faru za mu ga ko menene. To suna nan kausai ga ɗan sako ya zo a guje cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina ya tare, ga ya fito zai tare ayarin dukiyarsu da suka tafi. Yake in za a fita akan yi karo-karo ne na dukiya, a tafi Sham a je a siyo kaya, a dawo a gari a ba kowa nasa. To sai aka yi gangami cewa to a fita a kare wannan kaya ɗin, kowa ya fita. Mutane suka fita, aka yi gangami, suka fita wajen su kusan 1000 da ganguna da mawaƙa mata da maza da bayi. Wani ya ba da tulunan giya, ce shi zai ba tulun giya 1000, wani ya ce zai ba da raƙumi 100 a ci nama. Shikenan kuma sai dai Abu Sufyan shine kwamandan wannan ayari na kasuwanci. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya masa alƙawari cewa ko dai su farke abin da aka yi musu, don an kore su a Maka, an ƙwace musu gidaje, an ƙwace musu dukiyoyi, an ƙwace matan wa'insu, an hana su hijira da dukiyarsu. Saboda haka yanzu ga dukiyarsu nan ta fito, ku je ku karɓa. In kuma ba ku samu dukiyarsu ba, to su akwai yiwuwan a kara, in kuma an kara to akwai yiwuwan za a samu nasara. Ɗayan biyun dai Allah ya alƙawarin ɗayan biyu, amma bai bayyana masa takamaimai wane ne ba. Su manzo Allah ya ce duk a fita, aka fita, aka je aka tare dukiya din. Abu Sufyan ya aiko ya ce to shikenan yanzu ya zagaya ya bi ta wata hanya, yanzu dukiya ta tsira, saboda haka a koma gida. Abu Jahal ya ce a tafi ba za a koma ba, sai an haɗu a Badar, an kwana da kwanuka ana cin abinci, ana kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, Larabawa su ji labari, ko ina labari ya kai, ya zama ana jin tsoronsu, ko ina ana jin tsoronsu Larabawa. Saboda haka su ne masu kaza, su ne masu kaza. Manya masu hankali hankali cikinsu suka yi ta ƙoƙarin kar a kwama. Abu Jahal da irin shi kuma suka dage sai an kwama, aka kwama. Allah ya kawo ƙarshen su, ya tabbatar da addinin musulunci. Al-yawma yasal ladina kafaru min dinikum fala takhshaw wakhshawni. Daren nan ne wannan ayan ta sauka cewa yau kafirai sun yanke ƙauna daga addinin ku, ba za a sake komawa kuma yadda suke so ba, ai kafirci shikenan. Da wanda Allah ya tona masu, ya ce masa habbai ce kun ga nan, nan wane zai kwanta, nan Utuba, makwancin Utuba kenan, nan makwancin Abu Jahal, nan makwancin Shaiba, nan makwancin wane ne, duk ya nuna mu, kuma kowa nan inda manzo Allah ya nuna nan aka kada shi.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Bayan an yi Badar sai Uhudu ta biyo baya shekara mai dawowa. Aka zo aka yi Uhudu. Wannan duk ina faɗa ne a gurguje saboda muhimmancin tarihi. Aka yi Uhudu, shi ma nan musulmi su kuma aka koya musu darasi saboda kusakurai da suka yi. Manzo Allah ya ce ko kun ga an rinjaye mu, ko mu muka yi nasara, ko an yi nasara a kanmu, ko ku tsaya akan wannan dutsen kar ku sauko. Ko kun ga mun yi nasara, ko an yi nasara akan mu, kar ku sauko. To sai suka ga musulmi sun yi nasara, kafirai na gudu suna zubar da kaya. Shikenan sai wanda suka sauko. Sai wasu suna cewa manzo Allah ya ce kar mu sauka.
Alola ake kake?
Sai haba sun ruga ku sauko. Ashe bayan dutsen an riga an aje wata runduna tana jiran dama, wannan na kan dutsen suka hana su fito.
Ai suna saukowa kawai na bayan nan suka fito, suka dinga kisa, suka dinga kisa, suna kashe musulmi, suna kama. Aka dai jina-jina, manzon aka yi masa jina-jina, aka rotsa sa akai, aka karya masa haƙori, aka yi masa raunukan da ya zama ba zai iya sallan la'asar daga tsaye ba, yayi daga zaune, ba zai iya tashi tsaye ba saboda jininsa da ya zuba. Ga haƙorinsa an karya, ga wato ainihin hulansa ta kwano, kusa ta bugun da aka yi a kai, kusa ta shige masa a cikin kai, sai da aka wani ya sa haƙori ya ciro, shi ma haƙorinsa ya cire wurin cire kusa. To wannan ma'anan wannan tarihi shine mu ji irin wahala da manzon Allah ya sha da gwagwarmai da aka yi. Duk da ban taɓo maganan sahabbansa ba, irin su Ammar da aka azabtar, irin su Yasir da shi wajen shekarar su kusan kai ko kusan 80 ma ake, da matarsa Sumayya mai shekara kusan 60 da yan kai, su a wurin azaba suka cika saboda azabtarwa. Irin su Bilal wanda aka azabtar da shi, ana jan sa da tsakiyar rana, ana jan sa gidi a ƙasa, ana ɗora masa ƙaton dutse, ana cewa sai ka kafir, sai ka kafirta, sai ka bar musulunci. Irin su Suhaibur Rumi wanda ake gasa shi a tukufan tsire har man kitsan jikinsa ya kashe wuta. Irin su Zunnira, wata baiwar Allah da aka gasa tsinkuna aka tsone mata idanu suka zube. Irin su Latifa da ake mata duka har mai dukan nata ya gaji ya zauna yana hutawa, sai sun daina musulunci. Irin wa'annan wahalhalu, irin su Ammar bin Yasir da aka yi mai azaba har ya fita hayyacinsa, ya muna na maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ƙyale shi, ya tafi ya je ya ce ya Rasulullahi na halaka. Ya ce me kai? Ce ga abin da suka faɗa a wajena kuma na faɗa game da kai. Ya ce ko gobe suka ƙara cewa ka ce masu haka nan saboda ka kubuta da rayuwarka. Allah ta'ala ya saukar da illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Allah ta'ala ya ba aka bashi uzuri. Daga nan ne ma aka samu asalin wato ainihin daga cikin jigogin wato abin da ake ce mataƙiyya, wato ɓoye imani da bayyana da akasin haka nan don mutum ya tsira da rayuwarsa ko wata gaba ta jikinsa ko wani abin amfaninsa. Ala ayi halin, wannan su ne wahalhalu da manzo Allah ya sha da sahabbansa maza da mata. Ita Sumayya ma da mashi aka soke ta a matuncinta har sai da aka taɓo hanjinta, kuma shine shahadanta. Tsufan Yasir bai hana su kashe shi ba, an rataye shi, an sagale shi, hannayensa yana tsaye, hannayensa da ɗaure a jikin itace har ya cika, mutumin da ke neman shekara 80, amma kafirci bai ƙyale shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi in ya wuce ya gansu a rarratayen nan yakan ce sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Ku yi haƙuri ya ku mutanen Yasir, makoma mahaɗata da ku a aljanna ne. To haka manzo Allah ya sha wahala. To wannan wahala da manzo Allah ya sha ya kawo mana shiriya. Menene wato ainihin gibi da yake tsakaninmu da riko da wannan shiriya, ko da kau 1 bisa 10 na wannan wahala? Wato a jarabi mutum da 1 bisa 10 da wahalhalun da aka jarabi manzo Allah da sahabbansa akan yana riƙe da addini, ko da ita ci kaɗai, ballantana ma bana tsammanin akwai wanda ke takura ko wanda ya takura mutum na ya bi saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na wanda suka bi saƙon farko sun ni'imta, sun ji daɗi. Manzon Allah ya kawo wahada, ya haɗa kan Larabawa wanda suke yaƙe-yaƙe gaba shekara da shekaru. Allah ta'ala mukin sarki yana gaya wa Larabawa cewa shi ne ya muku ni'ima, ya haɗa kawukanku bayan kuna bakin gefen wuta, wato ma'ana mutuwa kawai ya riƙe ku ku shiga wuta saboda kuna kan bata. Allah ta'ala ce fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, aka waye gari kun zama ƴan uwan juna. Ana yaƙi, Laraba sukan gaji yaƙi shekara 100 ana yaƙi, ya lafa bayan shekara 10 ya tashi, a shekara 2 3 ana yi, ya lafa bayan shekara 15 sannan kuma ya tashi, haka haka ya iske Ausu da Khazraj a Madina suna yi. Aka dinga yaƙe-yaƙe, aka dinga yaƙe, amma manzon Allah ya zo ya kwantar da wannan, ya shirya zamantakewa kyakkyawa tsakanin musulmi da waɗanda ba. Wannan daga cikin Hasarar da musulmi suka yi a wannan rayuwar tamu ta wannan duniya din, cewa muna da kanzi, kanzi kamar taska kenan, taska ta zinari, amma mun watsar da ita ko mun bari wasu sun wasa shi. Jiya a Kazaure ina magana akan abubuwan da muka rasa ko muka yi hasara, irin abin da ya shafi tattalin arzikin da manzo Allah ya shimfiɗa mana, ta inda ke ba wanda zai yi talauci, ba wanda zai yi talauci. Amirul Mu'minin alayhi salam ya ce in yadda musulunci ya raba tattalin arziki, idan ka shafa aljihunka ka ji babu, yana aljihun wani, ya hana ka ne saboda bai yi abin da ya kamata ba. La'alla zakka ya kamata ya bayar bai bayar ba, ko humusi ya kamata bai bayar ba, ko hadiya ya kamata bai bayar ba, ko infaki ya kamata yi bai bayar ba, ko kuma wato ainihin waƙafi ne bai yi ba, ko kuma hubusi ne ya ƙi yi. Hanyoyi daban-daban daban na tattalin arziki da aka tsara ta inda ke ba wanda zai yi talauci. Sakamakon wannan wahalan shine tsara ba mutane rayuwa da za su rayu cikin aminci ba tare da sun tozarta ko sun wulaƙanta ba. Kamar da sai da Fatima salamullahi alaiha take cewa, manzo babana ya iske ku ta'kuluna al-qadda wa tashrabuna tarqa. Babana ya iske ku cikin halin kakanikayi, kuna shan gurbataccen ruwa, kuna cin fata, kuna cin kirgi, kuna dafa kirgi kuna ci, kuna shan gurbataccen ruwa, to ba ku san daman ku daga hagun ku ba. Ya zo ya tsamar da ku, ya tsara muku tattalin arziki. Jiya na ɗan yi magana akan wannan, ba zan koma kansa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kawai ya tsara mana tattalin arziki ne ba, yadda yake ba mutane ba za su yi talauci, lalle ba za a yi talauci ba da za a bi wannan. Na'am, da yake arziki Allah ya raba kowa da irin nasa, to kowa daidai gwargwadon arzikin sa zai samu. Wani ya fi wani, wani ya fi wani, ya fi wani, wani matsakaici, wani da yawa, wani kaɗan, amma kowa zai samu, kowa zai samu. Tsarin zakka kawai da aka tsara, tunda ka'idan zakka shine cewa ba mutum ne zai yi ganin damansa ba, za a karɓa ne a hannunsa. Za a je a karɓa a hannunsa. In ya ba da haɗin kai ya bayar, masha Allah. In bai ba da haɗin kai ba, a yaƙe shi a karɓa. In ya kashe mai karɓan, shi ma a kashe shi. In mai karɓan ya kashe shi, ya kashe banza, amma kuma aka karɓi haƙƙin Allah. To banda wannan kuma, inna fil aghniya'i haqqan lil fuqara'i suwa zakka, kamar yadda ke a ruwaya. Banda zakka, to kuma talakawa na da haƙƙi a cikin lalitar mawadata. Idan aka tattara zakkan za a rabar, sai aka ga bata wadatar ba, sai a koma wurin mawadata a ce su cike wannan gibin da aka rasa din. Amma shi wannan ba zakka ba ne, wannan kaman wani abu ne wanda ke wato kaman karamci, yau kaman karamci, su yi karamci a cike wannan gibi din. Ya ake raba zakka? Suka ce yadda ake raba zakka shine za a tambayi mutum matansa nawa, 'ya'yansa nawa, nawa yake kashewa a shekara. Mukaddara zai kashe miliyan 1 a shekara. In da ne wancan lokacin, ga hannunsa za a bashi dinari kaza, kullum mutum zai ci dinar kaza, sai a kirgo a bashi ga hannunsa. Ko ya kasuwa, ko ya aje gida ya ci, duk dai wannan dai shi ya sani. Kamar yanzu misali sai a ce ya ji alert kawai a banki, kuɗin zakka sun shiga, saboda ya cancanta. Kuma dole kana cikin ɗayan takwas ɗin nan, ko kuma kai ne na tara mai bayarwa. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم في الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Dole zama kana cikin ɗayan takwas ɗin nan. Na tara shine mai bayarwa, sai kuma na 10 shine sa'i mai karɓowa. Saboda haka wannan zakan za a raba, za a ba mutum abin da zai ci a tsawon shekara. Saboda haka kamar yanzu zamanin da muke zaune a ciki, tunda duk wanda baya mallakan abin da zai ci na tsawon shekara, to shi ya cancanci a bashi zakka. Kaga hatta ma'aikatan gwamnati yanzu za a ba su zakka, saboda albashinsu ba isa su ci. In kai direba ne ba mota, sai a sai maka sabuwar mota gau, a baka cikon ga hannu.
Shikenan, ta yi kai ma baɗi ko baɗi wacan kai ma ka shiga cikin masu fitar da zakka. Kamun ka ce menene abin ya ƙaru, kuma ba rance aka baka ba, kyauta aka baka. In kai manomi ne kuma kana da katafariyar gona, kana noma, abubuwa sun tsaya, a baka taraktar noma, a baka iri da taki, a baka maganin feshi, shikenan bana an sallame ka. Ta yiwu baɗi ko zuwa baɗi waccan kai ma ka zama cikin masu ba da zakka. Kamun ka ce menene arzikin al'umma ya yaɗu ko ina, har ma a nemi wanda za a ba babu. In kai wani sana'a kake ko wani kamfanin ka ya durƙushe, a tayar maka da shi. To wannan banda humusi kuma, wanda shi kuma kaso ne na iyalan gidan sallallahu alaihi wasallam, sharifai wanda suka cancanta suka cika sharuɗan su, kuma akwai abin da ake karɓa daga al'umma. Ko mun abu na ɗin mutum kasuwanci yake, sana'a yake, akwai wani haraji da aka ɗora mashi wanda zai ciro ya bayar, ta yadda su kuma wannan bayan Allah za a ba su, su kuma basun nan zai bunƙasa tattalin arziki da fakiransu da miskinansu da ibn sabil ɗinsu da sauransu. Su wannan abin da suka karɓa din za su sarrafa shi cikin al'umma, shi kuma zai yaɗu. Za ka ga wani abin da za a bashi ba ya fi ƙarfin ya cinye shi, to shi kuma zai zuba jari. Kamun ka ce menene arziki ya yi wanda ko ina. To banda kuma abubuwa da aka kwadaitar da mutane, wanda aka kwadaitar cewa kar mutum ya saki ya bar duniya bai bar wani aiki wanda zai riƙa iske shi, ladarsa za ta iya iske shi gobe kiyama ba. Don kana mutuwa aikinka ya ƙare, sai idan ka bar ɗa na gari mai maka addu'a, ko ka taimaka wurin yaɗa ilimi, ko ka bayar da ilimi, ko ka ɗauki nauyin malamin makaranta yana ba da ilimi, ko kuma wani abu wanda ka gina asibiti, ko ka gina wani wuri wanda mutane ke amfana. To amma irin wa'annan sukan zo su ƙare, ‘ya'yan naka ma za a zo a rasa su, su zama ba zuri'an taka ma ta ƙare kwata-kwata. Kaga ka rasa wannan ɓangaren makarantan, ko abin da ka gina masallaci ko rijiya, wani lokaci za a zo a gari ko an wuce wannan yayin ginin, ko kuma ba a buƙatar shi a nan, kaga ka rasa wannan. Ko ba lura ba, in maganar ilimi ne, ta yi almajiranka makarantar ta tashi an manta da kai. Malamai nawa aka yi a gari, sai tarihin su yanzu cikin littafi, an taɓa yin malam wane mai kaza mai kaza a lokaci kaza. An lura ai. To sai aka ce mutum shi ƙashin kansa ya makansa, kai makansa abin da ake ce ma waƙafi. Misali mutum ya gina shaguna kamar guda 20 ko fiye da haka, ya ce wa'annan shagunan in an karɓi kuɗin hayarsu, a ɗebi abin da za a yi renovating, abin da za a gyaggyara bukatunsu, ana bukatan kwano, ana bukatan lantarki, ana bukatan kaza kaza, a gyaggyara, sauran kuɗin a kai makarantar allo, ko a kai makarantar zaure, ko a kai makarantar islamiyya. A tabbata wayannan malaman makarantar ba su tozarta ba, a tabbata su almajiran ba su zauna cikin ƙasa ba, a tabbata duk irin wayannan abubuwa ɗin ayyuka na alkhairi. To irin wayannan, ko kuma ya gina katafaren asibiti wanda za a riƙa amfana da shi tsawon shekaru, ba za a manta da shi ba. Wannan shi ake ce ma waƙafi. An lura ai. Akwai kuma hubusi, wanda shi abin nasa ne amma amfanin yana koma zuwa ga wasu. Kamar ya ce ga gida nan, wanda yake goro ne ya aure, ran da ya mallaki nasa ya tashi ya koma gidansa, wani kuma ya shiga, ko marayu ko wani mai kama da haka. Wayannan su ne hanyoyi da musulunci ya bi don magance tattalin arziki a tsakankanin mutane. Banda sadaka kuma, ga kuma sadaka wanda aka kwadaitar da mutane su riƙa yin sadaka. Al-insanu fi zilli sadaqatihi yawmal qiyama, haka manzo Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai zauna ƙarƙashin inuwar sadakar sa gobe kiyama. In ka yi sadaka da yawa, kana da babban inuwa da zaka zanna ka huta, tunda can wurin ba gida, ba itace, ba wani wurin da za ka fake saboda zafin ranar da ake a wannan lokaci. To amma in kana da faffaɗan sadaka, to kana da faffaɗan inuwa, la'alla ma wasu su shiga su ci albarkacinka. In kuma sadaka ka ƴar ce, to shikenan, ta yi inuwa ka bata wuce faɗin hankici ba, ba shikenan ba, kai kai makanka. Al-insanu fi dhilli sadaqati yawm al-qiyamah. To haka yake. To wayannan su ne hanyoyi da musulunci ya bi, kuma abin ya samu karɓuwa kuma ya yi aiki. Har jiya na ba da misali ɗaya ne ko biyu na bayar a irin wannan, wanda Amirul Mu'minin alayhi salam Bayan ya raba duk abin da ke hannunsa an ba mutane, kowa ya samu, sai gashi ya saura. Sai ce a je a sai alkama a watsa bisa duwatsu, tsuntsaye su ci, sun suna ƙarƙashin daular adalci ta musulunci. Da wakilin sai aiko da tarin dukiya daga Maghrib aka kawo masa, sai Amirul Mu'minin ce a komar da wannan a raba tsakankanin mutane, a raba tsakankanin mutane. Sai shi wakilin nasa ya ce ai an raba wannan, wanda ya rara ne, sauran da ya saura ne aka kawo. Dama shine ka'ida, abin da duk aka samu a nan za a rabar da shi, in ya rage ne sai a kai headquarter. Aka ka'idan musulunci take. Sai ce ai ya rage, sai abin ya sake ya ce a sake komar da wannan abin da ya rage din, a aurar da samari da 'yan mata, a yi musu aure da wannan kuɗin.
حق أمير المؤمنين.
To kun ga da a ce muna da daula ta musulunci, tsarin musulunci na aiki a cikinmu, haka za a rayu. Kwana-kwanan nan shi Usman Dan Fodiyo ta gamar lafiya mace bayan jihadinsa, abin da ya faru kenan. Abdullahi Shehu Abdullahi, Allah ji kansa da rahama, kanan Shehu, yana cewa ba dan da Allah ya hana maza su yi ado da zinari ba, da mun yi ado da zinari saboda wadata. Ya kasance har bayan su idan misali da yake lokacin ba siminti da za a shafe bango da shi, to sai a zo da irin ciyawa a kwaba ƙasa, a zo da kaza, to sai a zuba nono kindirmo wanda ya kwana ya kauri saboda wannan maikon nasu, sai a haɗa da ruwa da shi a kwaɓa ƙasa a yaɓa, saboda ruwa bai wanke shi saboda maiko. Da nono kindirmo ake kwaɓa ƙasa malam, saboda wadata. Sannan kuma aka samu tsaro ta inda yake wata baiwa Allah da ta yi rubutu, ko Aisha Lemo ake ce mata, ta yi rubutu cikin wani littafi da ta Allah cikinta an ce ta rasu. To ita ta yi rubutu take cewa daular Shehu Usman Dan Fodiyo, mutum mace za ta iya tafiya ko da daddare daga wannan ƙauye zuwa wannan ƙauye ko wannan gari zuwa wannan gari, ballantana da rana, ba ta jin tsoron kowa sai ko dabba ko wata kura ko maciji ko na abu, amma za ta ba tare da rakiya ba saboda aminci, saboda Shehu ya ɗabbaka shari'ar Allah a wannan nahiya tamu, sai zama an zauna lafiya. To ba wannan kawai ba, akwai abin da ya shafi zamantakewa wanda shi ma za ka ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yadda za a zauna lafiya ba tare da an samu kowace irin matsala ba, hatta tsakanin waɗanda ba musulmi ba. Alal misali, lokacin da ya je Madina sallallahu alaihi wa alihi, ya kirawo ƙungiyoyin Yahudawa, Banu Quraiza, Banu Qainuqa da Banu Nadir da sauran ƙabilu ƙanana, waɗannan su ne manya. Aka zauna aka rubuta yarjejeniya. Su Yahudawa sun yadda suna ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gari duka, amma kuma an ba su haƙƙinsu, suna da ikon su hukunta junansu da junansu. Fa in ja'uka fa hukum bainahum, haka ba Allah ta ce in sun zo kai musu hukunci, in kuma ba su zo su kai musu hukunci ba, su hukunta kansu da kansu. Sannan in wani abu ya faɗo na barazana wa garin Madina, to za a haɗu da musulmi da Yahudawa a kare garin Madina. Kowa ma'ana ɗan ƙasa ne, muwatsin ne, ɗan ƙasa ne, kowa na da haƙƙi iri ɗaya na zaman ƙasa, wanda ke kowa zai ba da kariya da gudunmuwarsa wurin kare gari, amma kuma kowa na da ‘yancin ya addininsa yadda ya fahimta. Sannan in wani abu ya taso na barazana, to za a taru a kare ƙasa ɗin. Wannan shine shi yarjejeniyar da aka yi. Su Yahudun su suka warware yarjejeniya ɗin, shi ya sanya ya zama an fitar da su daga cikin garin Madina ɗin. Amma da ba su warware ba, wani shine constitution na farko da aka fara yi na zamantakewa tsakanin al'umma mabambanta addini da kabila, wanda duniya ta sani. Ko ba lura ba? To kaga kenan baka da bukatan wata dubara ko wata hikima don ka zaunar da mutane lafiya fiye da wannan. Kowa an bashi haƙƙinsa.
To sannan kuma aka tsare ma kowa haƙƙinsa. Lokacin da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yayi baki daga Habasha, kiristoci ne suka ziyarci manzo Allah a Habasha, abin suka zo daga Habasha suka ziyarce shi, sai sahabbansa suka yi yunkura suna ƙoƙarin su yi masa hidima. Sai manzo Allah ya ce ku zaman ku, ni zan musu hidima da kaina, saboda sun girmama mutanenmu da muka tura wurin hijira, saboda haka ni zan musu hidima da kaina. Sai manzo Allah ya zama shi ke kai da kawo, shi ke kawo musu ruwa, shi ke kawo musu abinci, shi ke musu kaza, shi ke musu kaza. Amma kuma su lokaci guda kuma kiristoci ne wanda suka zo mubahala, kiristocin Najaran da suka zo mubahala tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai zamana a cikin masallacin manzon Allah aka keɓe musu wani ɓangare suna coci a ciki. Manzon Allah yana sallah yana kallon alkibla, su kuma suna sallah suna kallon mahudar rana, mashirik. A lokaci guda nan musulmi na sallah, nan kiristoci na ibadarsu a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Bayan sun gama zama suka fita za su tafi, manzon Allah ya fita ya shiga gida, kamun a sallame su suka fara coci a cikin masallaci. Wani zuba a guje ce, ya Rasulullah, suna coci a masallaci, ƙyale su cocin su. Suka yi cocin su a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine kaga muna da hanyoyi na zamantakewa, kyakkyawar zamantakewa, ba tare da wani na hankorin ya murƙushe wani ba. Wannan shine abin da musulunci ya tsara mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da addini mai sauƙi, tun da yake ba wanda zai ji cewa an ƙware shi. Ta janibin ilimi ya shimfiɗa mana hanyoyi na ilimi wanda za mu san duniya mu san lahira. Allah ta'ala na cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ya shimfiɗa mana hanyoyin ilimi. Wannan cikin ayat da yake cewa alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanu wa min al-jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanu wa gharabibu sud wa min an-nas wad dawabi wal an'am mukhtalifun alwanu kadhalika innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama inna Allah azizun ghafur. Wannan aya ta ilimi, ilimin duniya da lahira. Malamai sun yi dogon bayani akan wannan aya. Suka ce wannan aya tana nufin abubuwa da yawan gaske wanda duniya yanzu take buƙata, amma a cikin aya guda duk bukatun duk duniya suna cikin wannan aya. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, baka gani Allah ya saukar da ruwa daga sama zuwa ƙasa ba? Suka ce wannan yana nufin ilmul hay'at. Anan ne ake sanin ilimin yanayi, menene alakan sama da ƙasa, tunda alamtaran nan ba na dubawa da ido ba ne, alamtaran na bincike ne, ka bincika ka ga yadda ruwan sama suke sauka, iska nawa ke koro ruwa, ya ake haɗa girgije, ya ruwa ke sauka, me ke haifar da tsawa, yaya kankara take zuwa, me ke faruwa daga nan zuwa sama, ya mil nawa ne daga nan zuwa sama, ya ake tashi zuwa sama, wato alakan sama da ƙasa. Alamtar shine ma'anar bincikawa ka sau. Saboda ka wannan kaga ya zama wato abin da ake ce ma ilimi na sararin samaniya, wanda yake yanzu a jami'o'i ake karantawa, sai professor da ya kai ya kawo shi ke iya koyar da wannan ilimin, wala Allah ma a ƙasashen waje ko a ƙasashen Turai ko wani mai kama da haka. Amma kaga cikin ɓangaren aya ya karanta mana wannan iska nawa ne tsakaninmu da nan sararin samaniya, ya za a yi in za a hau sararin samaniya, ta ina za a wuce iska, ina za a wuce magana isun ƙasa, ya za a duk wannan yana cikin ƙarƙashin wannan ɓangare na aya. Fa akhrajna bihi thamarati, shi kuma wannan ɓangare ya ɗauko ɓangaren ilimin muka na abin da ake ce ma abin nan agric, ilimin noma. Samarat amfani, amfanin nika, amfanin gona, daɗa dabinai ne, inabi ne, gero ne, dawa ne, alkama ne, shinkafa ne, a'a kayan marmari ne, duk wani abin da za a shuka a amfana ya zama samara, ma'ana abu mai amfani, to shine wannan ƙarƙashin wannan shi kuma fa akhrajna min al-ardi samarat. Sannan wannan shi ake ce mai agric science, kaga yana cikin wannan.
Akwai makaranta ma za ka na san mun wata rana mun raka malam wurin jaula, mun je wani gari na ko Makodi ne, Makodi. Sai wata jami'a ana cewa jami'a ce ta noma, agric, jami'ar noma, inda malam ya yi jawabi na awa 3 jere cur, tun 11 har ƙarfe 2 na rana malam na magana. To kaga yanzu har ana da jami'o'i, wannan jami'an aikin gona ce kawai, amma ka ji ta cikin ɓangaren aya. Cikin ɓangaren aya kaga an yi maganar samarat, duk wani da wanda za a ci, da wanda za a sha, da wanda za a yi magani, da wanda za a shafa, da wanda za a zuƙi ruwansa a haɗa da wannan a yi allura ko a yi ƙwayoyi a sha ko wani mai kama da duka yana ciki. Da mai gina jiki, da wanda ke cutarwa, da wanda ke amfanarwa, baki ɗaya Allah ta'ala ya ambace su a cikin wannan aya. Sannan sai kawo ilimin geology, wa min aljibali judadun biyudun, akwai kuma wato ainihin duwar watsai wanda suke dogaye manya masu zane kala-kala, wasu jajaye, wasu baƙaƙe, wasu haka. Wannan kaga ilimin sanin ƙarƙashin ƙasa da abin da yake tattare da ita, da ma wannan duwatsu ma abin da ake cewa al-ahjarul karima, duwatsu masu alfarma. Wannan ayan ta wakilci duka irin duwatsu ne na plutonium ne, a'a dutse ne irin wanda ake irin fairuz ne, dutse ne irin wanda ake zobe da shi ko ake kwalliya ko ake ado, ko diamond ne shi, ko kuma lu'ulu'u ne, ko ma mene ne dai, duka yana ƙarƙashin wannan. Sannan ya karantar da ilimin ya ƙasa take zaune, yaya ake, me ke haifar da girgizar ƙasa, ya farantan ƙasa suke can ƙasa, duk ya fahimtar da mu. Saboda ya fahimtar da hatta ilimin geology, wanda shine wato ainihin waɗanda suke ƙwararru a wannan ɓangaren suke cewa za a yi girgizar ƙasa lokaci kaza, ko an yi girgizar ƙasa akan ma'auni kaza, ko wani mai kama da haka. Duka wannan ilimin yana ƙarƙashin wannan aya ne. Wa minan nas, wannan kuma wani ɓangare ne na sociology, shi ma ɓangare ne da ake karantawa a jami'a, ilimin sociology, sanin halayyar ɗan adam, ƙabilarsa, zamantakewarsa, al'adarsa, thakafarsa da sauransu da sauransu. Dina ce wa minan nas, saboda annas ya ce. To nas ɗin nan ba iri ɗaya ba ne, kala kala ne. Akwai Larabawa, akwai Turawa, akwai Hausawa, akwai kaza, akwai masu yare kaza da sauransu. Sanin halayyar ɗan adam da yadda yake tunani, da yadda yake al'amuransa, wanda suke ilimin da ake cewa sociology, wanda shi ma ana karantar sa ne. Shi ma zaka iske yana da faculty mai zaman kanta a cikin jami'a, amma ka ji wani ɓangaren aya kawai ambatawa ce, duka ilimin yana nan karkashi. Wadda wabi da kuma dabbobi, shi kuma wannan suna ce mashi zoology, ilimin sanin dabbobi, masu haihuwa da masu kwai da masu kunnuwa da masu gashi da masu tashi da masu haƙora da masu jan ciki da masu tsalle da masu tafiya irin ta mutane da duka, da mai amfani da wanda ke amfanin dan adam da wanda zai cutar da duka. An samu wani bawan Allah ya rubuta wani littafi sunansa Hayatul Hayawan, rayuwar dabbobi, ƙarƙashin wannan ayar ya faɗi kowace dabba da asirranta, da yadda take haihuwa, da take reno, da yadda take rayuwa, da muddin tsawon rayuwanta da sauransu da sauransu. Duka ƙarƙashin wannan cikin aya guda. Kowane ɓangare yana buƙatar faculty a jami'a, ko yana buƙatar jami'a mai zaman kanta wanda mutum zai shekara 40 yana karatu ya zama professor a wannan ɓangaren. Alƙur'ani ya zo mana da shi. Wa min nasu wa dawab mukhtalifun alwanu kadhalik, su ma sun bambanta kala kala. Allah ta'ala ce inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama, wanda suka san Allah ta wannan hanya, irin wannan karatun, suka san sirrin da ke cikin noma, ko suka san sirrin da ke cikin dabbobi, ko suka san sirrin da ke cikin duwatsu, ko suka san sirrin da ke cikin, lazim su san Allah, kuma dole su ji tsoron Allah. Kuma an samu irin wayannan. Sir James Gilding, babban malamin astronomy, masanin taurari a Ingila, wanda ya hasko taurari Ya ga yadda suke tsare, ba mai karo da juna, wanda kowane na muhallinsa kuma yana aikinsa. Me yayi? Faɗuwa ya ƙasa, ya rusuna goshinsa a ƙasa, ya ce ina sajada, ina girmama wanda ya wannan tsarin, ko da yake ban san shi ba, ko da ban san ka ba, amma ina girmama ka, saboda ba zai yi wannan abun ya zauna haka nan ba. Shine ma'anar inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda suka yi idrakin sirrin da ke ciki, ko ba lura ba, sirrin tsirrai, sirrin dabbobi, sirrin kwari, sirrin duka yana cikin wannan ilimin muka din. Amma yanzu duk mun tattara mun zama yan kallo, mun zama yanzu sai abin da aka ci aka bamu. Menene dalilin da yasa muna tattare da wannan ilimin amma bai amfanar mu? Jama'a ina tambaya, me yasa bai amfanar mu? Me yasa ilimin mukan nan gwargwadon yadda ilimin ya bunƙasa cikin mutane, gwargwadon yadda aka shiga wahala? Tambaya, su wane ne matsalar ƙasar nan? Kun yi shiru, ku ce mana 'yan boko. 'Yan boko. Su waye matsalar ƙasar nan? 'Yan boko. Me yasa ilimin su ya jefa ƙasa cikin bala'i? Me ya sanya turawa ilimin su da suka yi ya jefa duniya cikin bala'i, ake yaƙe-yaƙe da nukiliya da kaza da kaza? Me yasa? Me yasa ilimin baya da linzami, bai da takunkumi? Me yasa ilimin ya zama cutarwa maimakon amfanarwa? Me ya jefa al'umma cikin halin da take ciki? Ilimin da Bature ya zo da shi, saboda baya da alaƙa da addini, shi yasa ya amfani mutanen da suka yi amfani da shi a ƙarƙashin kulawar addini. Allah ta'ala ya ce kai karatu da sunan Allah, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Allah wanda ya halicci kowa da komi. Cire sunan Allah daga ilimi, raba sunan Allah da ilimi, a cire sunan Allah a yi da sunan ƙasa ko ci gaba ko wayewa ko ma da wani irin suna aka yi, to shi ya kai duniya ta faɗa halin take a ciki. Amma lokacin da ake karatu da sunan Allah a duniyar musulunci, to duk kusan abin da kake gani a duniyar nan a wurin musulmi aka koya. Jirgin sama musulmi suka fara, Abbas bin Firnas shine wanda ya fara yunkurin tashi sama. Zaharawi shine ya fara fiɗa a idanu domin ya gyara idanun mutum in sun samu matsala. Bin nan Jabir bin Hayyan shine masanin hai'a da kimiyya da fasaha. Baki ɗaya Imam Jafar Sadiq alaihi salam shine ma ya ci wannan lamban ta girma a 1970 da aka yi taro a Jamus. Injiniyoyin duk duniyan nan suka haɗu, masana suka haɗu, suna so su ba da lambar girma ga Imamu Jafar Sadiq alaihi salam, saboda shine asasin kimiyya da fasaha, shi kuma jikan annabi ne.
Allahumma salli ala Muhammad.
To amma da aka cire sunan Allah daga ilimi, to shine ya koma da mu inda muke yanzu, shi kama inda muke. Na'am, ta yi mutum shi kashin kansa yana shi ma'abocin addini ne, ya yi ilimin wannan irin wannan nau'in ilimin, amma shi ma'abocin addini ne, to wannan zai taimaka masa ya zama bai cuci kowa ba, bai kuma cuci, bai cuci kansa ballanta ya cuci wani. Zai amfani da iliminsa ta inda zai amfane shi duniya shi da lahirarsa. An lura ai, amma a hukumance, a al'ummance, to shi ilimin ba yana amfanarwa ba ne, yana cutarwa ne. Yana cutarwa ne. Duk shekara sai ka ji an kirkiri wani makami mummuna wanda zai halaka ɗan adam. Kuma da wannan makaman ne aka yi amfani aka riƙa mulkin mallaka, ana murƙushe mutane, ana mamaye masu ƙasashe da makami, a kashe mutum. Kamar Algeria da mutanen Faransa suka dafafe ta, bata samu yanci ba sai da suka shahadantar da mutum sama da miliyan 2. Ko nan ƙasar sun shahadantar da musulmi Har da sarkin musulmi sun shahadantar a Barni. Me amfanin ilimin da bai hana zubar da jini ba? Me amfanin ilimin da bai hana kwasar dukiyar jama'a ba? Me amfanin ilimin da bai hana mutum wani ya kashe ɗan adam saboda abun hannunsa ba? To yanzu an waye gari ma mu yanzu nan mu ne misali zahiri, mu ne misali zahiri. Yanzu babu wani abu a nan ƙasan wanda ba a iya kashe mutum saboda shi. Ana iya kashe mutum saboda waya, ya ba da wayarsa ko a kashe shi. Ana kashe mutum saboda babur, ana kashe mutum saboda agogo, ana kashe mutum saboda buhun shinkafa. Yau nan gwamnati ma ita ke kashewa da kanta, ita ke kashe mutum da kanta. Ana kashe mutum saboda ya hana cin hancin ₦50 akan hanya, ɗan sanda ya kashe direba. Ko ba a yi? Ba wani abu wanda ba a iya kashe mutum saboda shi. Me amfanin wannan ilimin? Mu ba Boko Haram ba ne, ba mu ce Boko Haram ba ne, ko ba ba. Boko a wajen mu sharrun labudda minhu, sharri ne wanda dole a yi shi, amma a yi shi bisa hankali kuma a gwama shi da addini. In ba haka ba to za a babbake, maimakon boko za a babbake. Ya zama an gwama shi da addini. Amma ilimin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallam, kaje da ke amfanin mutane, kaje da ke haɗa kan mutane, kaje da yake tarairayar mutane, hatta waɗanda ba musulmi ana ba su haƙƙinsu, hatta wanda ba musulmi. A ce akwai wata mata ana ce mata Fortuna. Fortuna mutum ne Misira ce, baka ce kuma Kirista ce ita. Shine shi sai bangonta ba ta da ɗa, ba ta da ɗan, sai bangonta ya zaizaye yana ƙoƙarin ya faɗi a ganta tsakar gida. Sai ta rubuta wasiƙa ta ba matafiya su ce a kai Madina wurin sarkin musulmi ya duba. Ya buɗe takarda ya duba, ya ga cewa Fortuna ta ce bangonta ya yi ƙasa-ƙasa, kuma yanzu ana kallonta inda ana wucewa akan hanya, a zo da Allah a taimaka a gyara mata. Sai ya rubuto takarda, bayan takardar ya juya ya rubuta, ya je ya aika ma gwamnan Misira ɗin a wani lokaci, ya ce mashi ka je ka nemi Fortuna ka gyara mata gidanta. Ya hau da kansa ya je sa aka gyara mata katangar da aka gyara mata gidanta, aka yi mata komai, aka gyara mata. Amma kuma ita Kirista ce, ko lura ba. To akwai kuma wata ita kuma ana ce mata, ina jin ko Hatuna ce, ita ma kiristan ce. Za a fada da masallaci, ya hada hada gidanta, ta ce ba ta sayarwa. Aka yi ba ta sayar da gidanta a hada masallaci. Gwamnan ya rusa gidan, ya ɗibi kuɗin gidan ya aje a baitul mali, ya ta tashi ta zo ta karɓa. Ita kuma ta je ta kai ƙara wurin sarkin musulmi cewa to an mata ga abin da aka yi mata, an rusa mata gida, za a haɗa, har ma an haɗe shi, har ma an maida masallacin. Ya rubuto takarda ya ce a je a rushe masallacin daidai gidanta, a fidda mata, a maida mata gidanta, sai da ta tashi saida ta saida. Tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka rusa masallacin, aka fidda mata gidanta, aka yi mata gininta, sai da ta tashi sai da sana a mallaki gidan. Haka musulunci ya koyar, haka manzo Allah ya zo da zamantakewa, haka manzo Allah ya zo da ilimi. Ko ba lura ba, wasu masu neman su shigo su cutar sun shigo Madina. To sai aka kaka aka kamo su. Daga ciki akwai wanda aka kama shi, shi hankoransa ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zo da shi aka aje shi gaban manzon ya Rasulullahi, wannan mun kamo shi ne yana laɓe-laɓe, yana so ya zo kawo gare ka ne, gashi gashi da sauransu. Ya musulunta ya Rasul, ya musulunta. Sai manzon Allah ce, bawan Allah, kana so ka musulunta? Sai ce ban shirya ba, ni ban shirya musulunta ba. Sai manzon Allah ce ku sake shi, sai ka tsare da ka shirya ka zo ka musulunta. Shikenan, la ikraha fi din, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Wannan shine addini, addinin musulunci, wannan shine annabin musulunci, wannan shine koyarwar musulunci. Sai ce musulmi mun jahilci abin da manzon Allah ya zo ya shimfiɗa mana, mun yi hasara da yawa. Yanzu gashi mun yi batan bagatanta, mu ba mu riƙe addinin yadda ya kamata ba. Shi abin da aka riƙe din kuma aka wannan aka bashi ƙarfi da gaskiya, shi kuma an waye gari yanzu kuma shi kuma ya kai mutane ya baro, bai sama musu mafita ba, bai sama musu mafita duniya ba, ballantana lahira. Kuma dole a bar duniya a koma lahira, kuma dole a karɓa tambaya.
Dole a ga wani kiri da munkar, dole in an hura ƙaho a tashi, dole kuma za a hau sira'i, dole za a auna aiki. To mutum bai ma samu biyan buƙatar duniya, ballantana ya shagaltu ya aikin lahira din. Wannan dalilin yana daga cikin dalilan da muke cewa mu a wajenmu lazim tarurrukan maulidi ya zama ba rana ɗaya za a yi a gama ba, saboda mutane suna son su ji mai manzon Allah ya zo da shi. Wannan kuma ba rana ɗaya ba ne, ba rana ɗaya za a zo ran 12 ga wata a taro, a yi taro, a yi taron maulidi kuma sai baɗi ba. A'a, gobe ma a yi, jibi ma a yi, gata ma a yi, watan ya ƙare, wani ma watan ya zo ya ƙare. In wani ya ji jiya, wani ya zo ya ji yau, wani ya ji gobe, wani haka haka, har mutane su saitu akan abin da manzon Allah ya zo da shi, kuma su san kima abin da Allah ya kawo musu, ya aiko musu da shi. Inda so samu ne, fatanmu shine a wayi gari addinin musulunci yana jagorantar lamuranmu na rayuwa ta duniya, tunda zai tsara mana dokoki wanda za su haramta mana abubuwa na saban Allah, da rusa mana gidajen giya da fasikanci, da sai kawo mana ƙarshen sace-sace da fashi da daba da wa duk ya kawo mana ƙarshen sa da adalcinsa. Wannan kuma shine hankoro wanda jagoran harkar musulunci sai Zakzaky ya fi shekara 45 ya fara, kuma yake fafutuka kuma har yau, kuma shine almajiransa a duk inda suke ƙoƙarin rayarwa da isar da saƙo zuwa ga al'umma cewa lokaci ya yi da za mu koma ma addininmu, mu koma addininmu don shi ne mafitarmu, shi ne mafitarmu a duniya, shi ne mafitarmu a lahira. An jaraba an gani, ba wai ba abin da bature ke cewa try and error ba, a gwada a ga ko a dace, ba haka nan ba ne. An dace, an jaraba a Madina, a Madina an yayi, a Misira an yayi, a Siriya an yayi, a nan Sokoto an yi daular musulunci ta yi, a Afghanistan an yi ta yi, a Iran yanzu gashi ana yi kuma yana yi. Me zai hana mu ma mu yunkura mu yi? Me zai hana mu yunkura mu yi? Yanzu an wayi gari waɗanda suka yi riko da addinin yanzu suke haskawa a duniya, waɗanda suka riƙe wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka riƙe addinin musulunci, suka kuma kafa daula da sunan jamhuriya ta musulunci. An wayi gari yanzu suke haskawa a duniya, kuma kowa ya sani. Ko mutum hasidin iza hasada ne ya san Iran dai ta ciri tuta, ta ciri tuta, ita ke gatan musulmi yanzu, ita ke sharewa musulmi hawaye. Duk mutumin da addini ya dame shi, duk mutumin da adalci ya dame shi, to ya san cewa Iran ta share masa hawaye, ta sanyaya masa zuciya. To wannan kuma farko ne, za a kai inda za a yi ƙurunƙus a murƙushe Isra'ilan, a murƙushe Amerikan, zaluncin ya zo ƙarshe, kafirci ma ya zo ƙarshe. To mu me muka shirya mu in an murƙushe mu muka shirya, sannan za mu fara ko zai kamata ko ba lura ba? Muna da ganin abin da ke faruwa a Palestine, muna ganin abin da ke faruwa a Yaman, muna ganin abin da ke faruwa a Gaza, muna ganin abin da ke faruwa a tsakanin Hezbollah da Isra'il, wadda aka tara masa duk ƙarfin duk duniyan nan an tara mata, amma bai hana Iran ta farmake ta ba kuma ta yi mata fiji-fiji. Mu kuma mun zama 'yan kallo. Nan akwai wasu wanda su suna cikin rabon shaidan, su suna baƙin ciki an ragargaji Isra'ila, har ma suna surutai, muna jin su suna surutai, Iran kaza kaza, 'yan shi'a ne sun yi kaza, suna kaza kaza da sauransu. To wannan dai kuma dai ƙyale su, a ƙyale su da wannan. Amma dai Iran ta yi rawar gani, tana mayi, kuma babu shakka a wannan duniya annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta haƙaƙa. Manzon Allah ya ce akwai hadisai guda biyu wanda kuma duk sun haƙaƙa. Hadisi na farko ƙarƙashin wannan aya, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kun juya baya, Allah ta'ala zai musanya ku da wasu. Ku Larabawa musulmi, in kun juye baya, Allah zai musanya ku da wasu. Suka ce, ya Rasulullah, su wane ne? Ya dafa kafadan Salman ya ce, qaumu hadha wa qaumuhu law kana al-iman bi thurayya latanawalahu rijalun min al-furs. Da imani zai tashi ya makale, addini ya koma jikin tauraro ya makale, to sai mutanen Faris sun sauko da shi ƙasa an yi shi. To wannan ba shine na farko ba, akwai na biyu wanda wani balarabe ya zo a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Salmanul Farisi, shi wannan wanda manzon Allah ya dafa kafaɗa shi ce wannan haza wa qaumu, Salmanul Farisi kenan, wannan da mutanansa, inda imani zai makale a sama sai sun dawo da shi ƙasa an yi. To akwai lokacin da Salmanin ke zaune, wani mutum ke zaune, Salmani ya zo zai zauna, sai mutumin ya janye rigarsa ya nuna kamar bai son ya zauna kusa da shi, saboda shi ba Farisi ne, shi kuma Balarabe ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, kana kyaman Salmani ne? Kana kyaman Salman? Wallahi la yurdunakum ila al-islami kama tudkhilunahum fi, aw kama qala Rasulullah. Wallahi wannan da mutanansa su za su dawo da ku cikin musulunci kamar yadda za ku shigar da su musulunci. Laraba suka shigar da Farisawa cikin musulunci, to Larabawan za su bar musuluncin ta inda mutanen Farisa za su dawo da su cikin musulunci kuma. Me muke gani yanzu? Annabi ya yi gaskiya sallallahu alaihi wa alihi. Annabi ya yi gaskiya. Amma da tare da sanin wannan hadisan, tare da wannan nubuwa da ta tabbata ƙarara, an samu wasu rabon shaidan wanda shaidan ke da rabo cikin su, suna ƙaryata abin da ke waƙi wal amri, ido na gani kamar hasken rana, amma suna ƙaryatawa. Saboda mene? Wal iyadu billah, sun zama cikin rabon shaidan. Shaidan ya samu kasansa. To sai suna amfani da wannan daman ma suna zage-zage, ɗan shi'a kaza kaza, ɗan shi'a kaza. To 11 da mene? Ɗan shi'a kaza kaza, ai ɗan shi'a ne, ai irin ɗan shi'a ne, ai kafirai ne, ai suna zagin sahabbai, ai suna wane ne, wane ne, wane ne. Maganganu maganganu na rashin hankali da rashin kan gado. Nakan yi wannan maganan wurare daban-daban. Cito tambaya da Allah da Annabi, menene shi'a? Wace ce shi'a? Kalmar shi'a me take nufi? In kai ka san larabci, ka san ma'anan shi'a. Shi'a shine magoya baya, wata runduna magoya baya, rundunar magoya, masu goyon bayan wani ra'ayi ko masu goyon bayan wani mutumi ko masu wasu jama'a da suka haɗu akan abu guda. A luganci haka yake. Ka je ka dubi dukkan wani kamus da wani littafi na larabci, duka duba ka ga abin da za ka gani kenan. Kalmar nan ta shi'a, Allah ta'ala shine aka ji daga wajensa. Ya ambaci Annabi Ibrahim da shi'a, ya ambaci Nuhu da shi'a, ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Daga cikin shi'an Annabi Nuhu hadda Ibrahim, ana jama'ansa ko zuri'ansa, hadda Ibrahim alayhi salam. Kaga a wannan ma'ana na kalma Ibrahim shi'a ne, shi'an wa? Shi'an Nuhu ne. Haka kuma ya ce ma Musa, fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi. Musa ya samu mutane biyu suna rigima, wannan ɗaya da magoyin bayansa ne, ɗaya kuma cikin makiyansa ne. Fa wakaza Musa fa qada alai. Kaga shi kan shi min shi'atihi, shi'atu Musa, shi'an Musa, magoya bayan Musa wanda suka imani. Wannan lafazin ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan saukar ayan innal ladina amanu wa amilus salihati ulaikum khairul bariya, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai su ne fiyayyen halitta a doron ƙasa wanda Allah ba ya da irinsu. Suka ce ya Rasulullahi, su wane ne wa'annan khairul bariya? Ya ce aliyun wa shi'atuhu, Ali da magoya bayansa.
Saboda haka shi ma manzon Allah kalman ya ji ta ne wurin Allah ta'ala, sai ya saka ma Ali ita. Saboda haka manzon Allah ne shi ya kafa rundunan yan Shi'a, jagoran rundunan Ali alaihi salam, magoya bayan su ne yan Shi'a din, su ne yan Shi'a din. Kuma matarsa Fatima salamullah yar manzon Allah yar Shi'a ce, dan tana bisa koyarwan abin da mijinta yake akai. ‘Ya'yansu Hassan da Hussein alaihi salam ‘yan Shi'a ne, su ne ma shugabannin Shi'a ne, duk ‘yan Shi'a ne. To, don Allah don Annabi, idan mutum shi adali ne ba a zalimi ba, a zalimin ma mai zaluntan kansa kamun ya zalunci wani. Don Allah, me wa'annan bayan Allah suka yi maka kake zagin su? Me yasa za ka yi amfani da ƙiyayya tare da cewa Allah ta'ala ya ce wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa? Kada kiyayya da mutane su sa ku ki musu adalci, ku musu adalci, ko ba ku son mutane ku musu adalci. Me yasa kake kin Shi'a? Yan Shi'a me suka yi maka? Kuma wannan Shi'an da kake zagi kana kyara kana kyama, wa'anne ne baka so na farko ko na yanzu ko na nan gaba wanda za su zo? Su waye baka so? Na farkon dai ka ji su, shugabansu Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talibi, kanan Annabi, da yarsa matar diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matar Imam Ali, da ƴaƴansu Hassan da Husaini da jikokinsu da suka haifa. Wannan su ne ƴan Shi'a na farko, da magoya bayan su sahabbansu irin su Ammar bin Yasir, irin su Bilal, irin su Abu Dharr al-Ghifari, irin su Mu'adh bin Jabal, irin su Amr bin Al-Humuq da makamantansu da makamantansu. Wannan su ne 'yan Shi'a, sahabbai 'yan Shi'a, 'ya'yan gidan Annabi 'yan Shi'a, Ali shugaban 'yan Shi'a. Da kake zagin su, me tsakaninka da su? Me suka yi maka? Wani laifi suka yi maka? Saboda in ka zagi 'yan Shi'a baka bambancewa, kana cewa 'yan Shi'a 'yan haka kaza, 'yan Shi'a suna kaza, 'yan Shi'a suna zagin sa, haka kake cewa. Kuma saboda rashin adalci, da za a tsiye ka a tambaye ka a ce to dawa dawa suke zagi, dawa dawa suke zagi, baka kawo sunansu wanda ake zagi. Kai ba ma wannan ba, bal ba ma wannan ba, majamu amma duka tattara sahabbai baki ɗaya a ce ka ambaci sahabi 100. Annabi ya bar sahabbai dubbai ne, dubbai ya bari. To a ce cikin dubban nan ka ambaci kwara 100 ga mabuɗin aljanna, to ina ganin mabuɗin aljanna sai dai a ba wani. Haka ne? Ka ambaci 100 ka kowa da sunansa, wane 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 ibn wane wane ibn wane wane ibn wane, kaga baka ma sani ba shi. Amma da yake ka zama a kukuturu, in ka ji ka maimaita, to ka shiga cikin masu cewa ana zagin sahabbai. Kuma baka tambaya ka ce to su wannan sahabban da ake zagi, in ana zagin kenan, in ma har ana zagin, to su wannan sahabban da ake zagi me suka yi ake zagin su? Ai ba su kaɗai ba ne, akwai da yawa. Me yasa su kaɗai ake zagin? Ko wannan shine adalci. Sai ka tambaya ka ji in ana zagin. Sannan kuma yaushe ne zagi ya taɓa zama ibada? Alhali Allah yana cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, hatta abin da maguzawa mushrikai an ce kar ku zagi gumakansu don kar su zagi Allah. Yaushe ne kuma wanda suka ɗauko addini suka kawo ma mutane suka zama abin zagi? Yaushe zagi ya zama addini? Ina tambaya ka, yaushe ne zagi ya zama addini? Ballantana ya zama za a kusanci Allah da shi in ka yi ka samu lada. Amma da ke an riga kage ne da kire, an riga an kira kuma an yi propaganda ta yaɗu, kai ma ka shiga ciki, kai ma ka shiga ciki. To shikenan, Allah ya tsaye shekara na shaida. Na'am, Allah ya tsaye shekara na shaida. A tambaye ka a ce ka ce suna zagin sahabbai, da wada suke zagi, faɗi kuma faɗi lafazin wanda aka yi zagin da shi, faɗa faɗa a ji.
Allah tsaye ka ranar da Allah zai tsiye ka ya tambaye ka zagin da kalar zagin da wanda ake zagin. Allah ya tsiye ka gaban mutane a ranar alkiyama. Ya kamata mutum ya zama mai adalci. Kuma yanzu idan ka haɗe ka ce 'yan shi'a 'yan haka kaza, to hadda Ali da Hassan da Hussein da Fatima salamullahi alaihim jami'a, hadda su, tunda su ne farko, su ne na farko farko, hadda su, hadda manyan sahabbai irin su Abu Dharr al-Ghifari, wanda manzo Allah ya yi masa shaida mastaqallatil gabara wala azlatil khadra asdaqa lahajatan min Abi Dharr. Ƙasa mai ƙura bata ɗauki mutum, ko sama mai kala da mai ta rumfa ba ta rumfa ga mutum wanda yake da gaskiya kamar Abu Dharr al-Ghifari ba. Manzo Allah ya bashi wannan lamba girma. Har da shi dan shi'a ne. In ka ce yan shi'a, har da shi ka hada. Salman al-Farisi, Salman minna Ahlul Bait, Salman namu ne, cikin mu yake, mu Ahlul Bait, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To shi ma har da shi, tunda shi ma dan shi'a ne. Wato kai ba sahabbai ma kake zagi ba, haka kakannin annabi kana zagi, don Annabi Ibrahim kakan annabi ne, kuma Allah ya ce masa dan shi'a, ya kira shi da shi'a. Annabi Nuhu kakan annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ka zagi shi'a, kuma Allah ya ce mashi min shi'ati. Kaga hadda kai, hadda kakannin annabawa kake zagi. In wannan zagin sahabbai, kai hadda ka zagin, hadda kakannin annabi kana zagi, da Ali da Hassan da Husaini da Abu Zar al-Ghifari da duk wannan manyan sahabban duka hada ka zage su, saboda duhun kai da rashin kan gado. Allah sa to kai ba raban shaidan ba ne, dan wanda yake raban shaidan shike fada irin wannan. Ya zo shaidan na da rabo cikin sa, sai kuma na zagin bayan Allah. Shikenan. In kuma na yanzu kake zagi, shi an yanzu kace a banda wancan na da, na yanzu, to na yanzu me suka yi maka? Saboda sun rugurguje Isra'ila, saboda suna nuna ma Amerika yatsa, shi yasa baka son su? Ko ba na can nesa ba, na garinku, na garinku me suka zubar maka? Me suka taka suka zubar maka? Me suka yi maka? Sun zubar maka, ka koro awakinka sun mangare, ko ƴaƴanka sun fito sun buge, ko ka baza dukiyarka sun wasa shi. Me suka yi maka? Me laifinsu? Ko kuma a'a, wanda za su zo nan gaba kake zagi, tunda akwai sauran wanda sai ka wuce ma wasu su zo, kuma su ma 'yan shi'a ne. Yanzu ma akwai wasu suna nan ba su ma san sun zo duniya, amma ba san sun zo ba, kamar jarirai da ake sissa ke riƙe da su yanzu a wajen su, ko wanda suke cikin ciki duk suna nan, da wanda suke ciki da wanda ake riƙe da su hannu da wanda aka jawo su, ba su ma an san an zo nan ba, su ma kuma duk 'yan shi'a ne. Da wanda za a haifa nan gaba duk su ma 'yan shi'a ne. Su kuma me ya haɗa ka da su? Me suka laifin me suka yi maka? Azalumi, kidahumi, a kukuturu. To shikenan, bari mu gani, bari mu gani. Ba mun ce shi'a goyon bayan gidan annabi shine shi'a ba? Goyon bayan iyalan gidan annabi, wanda baya goyon bayan iyalan gidan annabi ya daga hannunsa. Wanda baya goyon bayan iyalan manzan Allah ya daga hannunsa. Jama'a, ba wanda ya daga. Masu goyon bayan gidan annabi su daga hannunsu. Yau ashe ba kowa dan shi'a ne ma. Ya kowa ma ashe dan shi'a ne. Dai duk kun shiga shi'a, ba magana fita fa. A to shikenan, ba ka daga hannunka mala'ika ya yi rijista. In ka fita kuma shikenan za a haɗu. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum. Za a haɗu a rufe baki, hannu ya magana, wanda aka daga aka ce dan shi'a, ni dan shi'a ne.
Hannu ya magana, kafa ta yi magana, da ni aka ji. Kunne ya magana ce da ni aka ji. Ido ya ce ni ma na gani. To ba a ka shiga ba fita, ashe ba kowa dan shi'a ne. To Allah ya raya mu muna goyon bayan gidan annabi. Allah ka karɓi rayuwar mu muna goyon bayan gidan annabi. Allah ka sa iyalan gidan annabi su cece mu. Allah ka arzuta mu ziyarar su nan duniya, ka arzuta mu ceton su gobe kiyama. Allah ka tara mu cikin waɗanda Allah ta'ala ya ce ula'ika hum khairul bariya, Allah ka sa mu cikin su. To muna fata kuma wanda shi la'alla rudami ne ya same shi bai gane ba, muna fata Allah ya sa ya gane, kuma Allah ya sa ya fahimta. Alal aƙalli ya amfani da hadisi ingantacce, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Yana daga cikin ingancin musulunci, mutum yana musulunci mai kyau, lafiyayyen musulunci, dan Allah ya bar abin da bai dame shi ba. In har shi'a bata dame ka ba, dan Allah ka daina magana da kanta. Don Allah, in kai musulmin kirki ne, don Allah baka shi'a, baka san shi'a, da Allah ka bar magana kanta. In kai musulmin kirki ne, in kai ahlus sunnati ne, in kana bin annabi, in dai annabi kake bi, da wannan hadisi ingantacce, ga hadisi tarkuhu ma la ya'ani. Mai musulmin kirki shine wanda ke barin abin da bai dame shi ba, bai shiga shirgin da ba nasa ba. Tunda baka sha'ayin shi'a, don Allah ka ƙyale su, kai shiru da bakinka, ka zama mai musuluncin ƙwarai. In muka ji kana surutai, to mun san musulunci ka ba na ƙwarai ba ne dama, kuma ka rena annabi saboda ga abin da ya faɗa baka bi ba. Saboda kar ka ƙara ce mana kai ahlus sunnati ne. Sunnati wa sunnati shaytan. Eh mana. To muna fata Allah ya maimaita mana na shekaru masu zuwa a cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki da ƙarfin imani. Allah ta'ala muna roƙonka ka kai inaya ka da kulawa ka ga jagora, ka ƙara masa lafiya da iyalansa, ka ba shi rinjaye, ka tsare shi daga masu makirci. Wanda ke nufin malam da wani makirci, Allah ka yi maganinsa. Allah ta'ala ka tabbatar da mu, ka tabbatar da digin mu akan shiriya. Allah muna roƙonka ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana jinananmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mutuncin iyalanmu, ka jibanci tarbiyyar 'ya'yanmu, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malaman malamanmu ilmin Qur'ana, ka zaunar da mu lafiya, ka tsare mana garuruwanmu da biranenmu da ƙauyukanmu daga wannan ta'addanci da ake fama da shi. Wayannan 'yan ta'adda masu karɓan kuɗin fansa da masu fafakan mutane a garuruwa da ƙauyuka, Allah ka san waye kawo su, waye dasa su, wa suke ma aiki. Allah ka tona musu asiri ka ɗauki fansa. Ka tona musu asiri ka ɗauki fansa. Allah ka tona musu asiri ka ɗauki fansa. Azzaluman mahukuntan ƙasar nan da suka hana mu sakat, suka hana komai na rayuwa, suka takura mu, suka hana mu, suka bazama mu, suka raba mu da Allah da addini saboda neman tuwo. Allah ka haɗa su da fushin talakawa. Allah ka haɗa su da fushin talakawa. Tunda ba su san ka ba, ba su san fushinka ba, Allah ka haɗa su da fushin talakawa. Allah ka taimaki 'yan Falastinu. Allah ka taimaki 'yan Hezbollah. Ka taimaki 'yan gwagwarmayan Syria. Ka taimaki 'yan gwagwarmayan Hamas. Ka taimaki 'yan gwagwarmayan Houthi. Ka taimaki 'yan gwagwarmayan Hashd Sha'abi. Allah ka taimaki mahiwarar muqawama baki ɗaya. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka rugurguza Isra'ila da Amerika da magoya bayanta na cikin gida da na waje. Allah ta'ala, wayanda suke da wata ajanda a ƙasan nan akan al'umman nan, Allah madaukakin sarki ka lalata su, ka lalata ajandar. Allah ka lalata su, ka lalata ajandar. Allah ka lalata su, ka lalata ajandar. Allah ka kuɓutar da mu wanda aka koro su daga garuruwansu, aka tarwatsa su daga gidajensu, ka maida su cikin gidajensu cikin aminci, ka maida musu abin da suka rasa, ka kuma bi kadin waɗanda aka raba su da rayukansu ko aka raba su da wasu gaɓaɓuwa na jikinsu. Allah ta'ala ka taimake mu, ka taimake mu taimakon ka, tsare mu tsarewarka, ka canza mana wannan mawuyacin hali zuwa kyakkyawan halin da ka fi so ka yarda da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.